Muna jajanta ma dukkan iyalan waɗanda aka kashe, wanda aka kashe iyayen da aka kashe musu 'ya'ya, da iyayen da aka kashe musu iyaye, da matan da aka kashe musu mazaje, da mazajen da aka kashe musu mata, da 'yan uwan da aka kashe musu 'yan uwansu, da masoya da aka kashe musu masoyansu, da abokanan arziki, duk muna jajanta musu. Sannan kuma muna ƙara wasiya da junanmu da mu daure, mu daure. Ainihin jarabawa ce. Muna ba waɗanda suka sadaukar da ransu, suka ba da jinainansu, suka dake a wannan waƙiya da abu da waƙiyoyin da suka biyo baya sakamakon wannan, muna ba su tabbacin cewa muna nan daram akan abin da suka ba da jinainansu. Insha Allah ba za mu su canza ba. Kuma ƙarshe za mu ce da su waɗanda suka yi ta'asa ɗin nan, da wanda suka sa su. Tun kun ga dai in dai a duba ne, in dai ka san Bahaushe ka ce a sara da duban bakin gatari ko da kuna sara kuna duban bakin gatari, da ainihin sai mu ce to wace riba kuka ci? Idan manufan ku share harka ne, kun share ta, ta sharu, tana nan ko ba ta nan? Ta ma ƙara ƙarfi ne, ta ma ƙara ƙarfi ne, saboda kuma kan ba mutum kun tambasa abin ne ya shiga uwa duniya. To ga wanda suke ganin cewa mu ke da laifi, wai muna muƙawama ne, mu kwami ne. Ce oh, ka taɓa ganin mutum yana kwami ba ya ɗauki ko sanda ba? Ko sanda bai ɗauka ba. Shi ko wannan da bindiga, da mai bindiga da wanda yake zaune ko sanda bai ɗauka ba, wai a ce ana kwami? Haka ake kwami? Da'awa muke yi, kuma da'awan nan tana yaɗuwa, kuma suna jin tsoronta, kuma suna, shi yasa suna ƙoƙarin duk wani abu da zai manifesting ɗin ƙarfin mu kar a gan shi. Shi yasa ba su da wani taro namu, don taron yana nuna muna da ƙarfi. Abu ne akwai shi sai ka ce ba shi. Yanzu misali ka ce yanzu aka, yanzu mutum zai ce a hau, ai ko mama suke ce mana, ko ka ce mana IMN in ka so na ka ga da muka mu, ko aka ce Islamic Movement, ko ka ce Shiites, ko ka ce duk abin da ka ga da muka kira mu, to ka ce ba mu, ba mu ma sam sam sam, an gama da mu. In ka isa ka faɗa haka, na san duka mu ba da wani fahimta ce ko da irin masu ɗage wandon nan ne, da ba a san ni ba in je ɗage wando in shiga wani waje, in shiga wani in ce in yi magana da Hausa da kalkala, in ce alhamdulillah, wannan Buhari ɗin nan ya mana maganin yan Shi'a, yanzu babu ko ɗaya. A za ce ustaz kana shan ƙwaya? Sun san muna nan dara mun ma ƙara yawa ne. To nake cewa to duk wanda yake tunanin cewa zai kashe mutum 1000 ya business sai ya zaman shi, to yana daidai da wanda ya cinna ma nakiya wuta. Kun san nakiya? Bomb, don ce bomb, ya time bomb. Time bomb ne kai timing ɗinsa, bayan wa'yansu motoci zai explode, sai ka aje ƙarƙashin kujeran ka kai zaman ka, ka ce ba komi. Eh, ba komi kafin ya tashi ba. Amma zai tashi wani lokaci. Wannan abin da kuke yi zai yi balli, sakamako na nan tafi a nan duniya kafin na lahira, kuma sai kun biya duk abin da kuka yi mana. Ba wanda muka manta, kuma ba wanda muka yafe, kuma na ba ku tabbacin cewa ko ba daidai ko ba jima sai mun rama. Lallai za ku ga sakamako. Na sun na san wani sun fara ganin sakamako. Allah ta'ala ya nuna sakamako. Akwai wasu kamar wannan zankalele din misali, kun ga da ainihin ya tafi tun da wuri, da sun ce kai wannan mutumin da ya tashi gaba gaba zai gyara, amma kuma sai ya mutu da wuri. Alhamdulillah. Lokacin da na ji wani nasa yana cewa shi ya fi son ma ya mutu yana shugaba, sai ce to ni ko lallai sai zan ta addu'a sai ya sauka shugabanci, wai kare shi kai ga walakanci. Kuma sai daga bana ji wata magana ta ban mamaki, wani general ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaky ya fito daga wannan, daga prison, shi gara ya mutu a villa. To alhamdulillah bai mutu a villan ba, ya mari kujerar mulki ya gaba, kuma ya tafi ƙauyensu, Zakzakin ya zauna a Abuja. To ka gani, Ana na an kanjame, an lalace. Daga wani ka ganshi kaman jira, wani ka ganshi kaman jemage, wani kaman kadangare, duk ga sunan duk an lalace. Kuma kaɗan kenan insha Allah. Ga baƙin jini, mutum ya zama mujiya, ya fito mana da gaske, inda gaske ne da ba yana da farin jini ba, da wasu har turmutsu zo a za ana so a gan shi a mutu, to yanzu ya fito ya gani in bai sha hogga ba. Baƙin jini yanzu an zama mujiya kuma yanzu kuma sai dai ambace ku a tsine muku. Kaga ko wannan ya ishe ku duniya kenan, ballantana kuma akwai sakamakon lahira. Na san ba ku jin tsoron lahira. Zan karkar magana da cewa alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan mihina, wannan marhala, kuma ya gwada makiya ba su cimma burinsu ba. Mun gode masa akan wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.